Rasha ta ce dakarunta sun ƙwace iko da ƙarin ƙauyuka a gabashin Ukraine. 'Yan bindiga sun sace wasu ƙananan yara a wani gidan marayu a arewacin Najeriya. 'Yar tsohon shugaban ƙasar Uzbekistan na fuskantar shari'a kan zargin wanke kuɗaɗen haram. A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun sace ƙananan yara 23 da wani jami'in gidan marayu na Darul Kitab da ke unguwar Zaria ga kusa da Kaba a jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. 'Yan bindigar sun afkawa makarantar da gidan marayu da tsakiyar daren Lahadi, inda suka yi ta harbe-harbe kafin su yi awon gaba da yaran da ke gidan marayun. Daga cikin waɗanda suka yi awon gaba da su har da malamar makarantar, inda adadin waɗanda aka yi garkuwa da su ya kai 26. Har ya zuwa wannan lokaci ba a san inda aka nufa da yaran ba, kuma babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki nauyin garkuwar. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta Kogi ta ce ta yi nasarar ceto mutum 17 daga cikin yaran da aka yi garkuwa da su. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun karɓe iko da ƙauyukan Ilichivka da Taratutin da ke gabashin Ukraine, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na gwamnati ya rawaito. Sai dai kamfanin Reuters ya bayyana cewa bai iya tabbatar da wannan rahoton da fagen fama ba ta hanyar kai tsaye. Ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa dakarunta sun sake samun sabon nasara a gabashin Ukraine, inda ta ce a ranar Litinin sun karɓe iko da ƙauyukan Ilichivka da Taratutin. Wannan sabon ikirari na zuwa ne a cikin ci gaba da yaƙin da ke tsakanin Rasha da Ukraine, wanda ya shafe fiye da shekaru 3 yana gudana, inda ɓangarorin biyu ke ci gaba da musayar hare-haren da ƙwace wasu yankuna lokaci zuwa lokaci a gabashin na Ukraine. A baya ma Rasha ta sha bayyana ƙwace wasu ƙauyuka da yankuna a wannan ɓangare na gabashin ƙasar, musamman a yankunan da ake gwabza faɗa mai tsanani. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce kusantar Ukraine da ma shigarta cikin Tarayyar Turai na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar. A yayin wata tattaunawa da ɗaliban makarantar sakandare a garin Merseburg, Mr. Merz ya yi fatan wata rana za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha, amma kuma ya yi nuni da cewa zai yiwu wasu sassan Ukraine su fita daga hannunta bayan yarjejeniyar. A gefe guda kuma Merz ya yi tsokaci kan rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran, inda ya ce Amurka na fuskantar yanayi na shiga kunya a wannan rikici domin Iran ta fi ƙarfin yadda aka yi zato, kuma Amurkar ba ta da cikakkiyar dabarar shawo kan matsalar. Merz ya bayyana cewa halin da ake ciki na rikici ne sosai kuma yana shafar tattalin arzikin duniya, ciki har da na Jamus, amma duk da hakan, a cewarsa, Jamus shirye take ta taimaka wajen tsaftace ma'adanan ruwa domin sake buɗe mashigar Hormuz muddin aka dakatar da wannan tashin hankali. Kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya bayyana cewa tattaunawar kai tsaye da Isra'ila na da nufin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ƙasar da ƙungiyar Hezbollah, inda kuma ya zargi waɗanda suka jefa Lebanon cikin yaƙi da cin amanar ƙasa a wata tattaunawa da ke da nufin marawa Iran baya. Shugaba Aoun ya ce burinsa shine a kawo ƙarshen halin yaƙi da Isra'ila kamar yadda aka yarjejeniyar tsagaita wuta ta shekarar 1949. Yana mai ƙarawa da cewa ba zai amince da wata yarjejeniya da za ta wulaƙanta ƙasar ba. Ya kuma ce waɗanda suka jefa su cikin yaƙi a Lebanon yanzu suna ganin laifinsu saboda sun yanke shawarar shiga tattaunawa tare da ikirarin abin da suke yi ba cin amana ba ne. 'Yar tsohon shugaban ƙasar Uzbekistan Gulnara Karimova ta fara fuskantar shari'a a ƙasar Switzerland a safiyar yau dangane da zargin cin hanci da kuma wanke kuɗaɗen haram da suka kai ɗaruruwan miliyoyin daloli. Karimova, wadda yanzu haka take tsare a Uzbekistan, tana fuskantar wannan shari'a a kotun hukunta manyan laifuka ta tarayya wadda ke birnin Bellinzona, kuma za a ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 22 ga watan Mayu. Masu gabatar da ƙara a Switzerland sun ce Karimova ta kafa tare da jagorantar wata ƙungiyar da ake aikata laifuffuka da aka sa wa suna The Office, wadda ta haɗa mutane da kamfanoni da dama. Ana zarginta da ajiyar kuɗaɗen haram a Switzerland da wasu ƙasashe tare da ɓoye kuɗi, kayan ado da wasu abubuwa masu daraja a banki. Lauyoyinta sun ce ana hana ta damar barin wurin da take tsare a Uzbekistan domin halartar shari'ar, kuma za su nemi wanke laifinta gaba ɗaya. A halin da ake ciki, Karimova na ci gaba da zaman hukuncin shekaru 13 a kurkuku a Uzbekistan bisa zargin jagorantar ƙungiyar laifi da ma almundahana. To iyakacin abin da ya sauka kenan, Fauziya, gare ki.
Ta gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta fassara ta kuma karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu ya yanzu za a ji cewa ma'aikatar ilimi a Chadi ta amince da dokar da ta tilasta koyar da Larabci a cikin manhajar ilimin ƙasar. Muna tafa da shirye-shiryen labarin wasanni da noma da raya ƙasa da kuma wasiƙun masu sauraro. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Mali. A ƙasar Mali ana jimamin rashin ministan tsaronta Sadio Kamara, wanda harin da aka kai gidansa a ranar Asabar ya salwantar da ransa da na iyalansa. Ƙungiyar Jinin da ke tsauran wato da tsaurin ra'ayin addinin Islama ce ta ɗauki alhakin kai hare-haren a sassan ƙasar Mali bisa haɗin gwiwar ƙungiyar fafutukar 'yantar da Azawad. Waɗannan hare-haren da ba a taɓa ganin su ba sun jefa ƙasar cikin firgici. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto a kai.
Muhimman birane biyar na ƙasar Mali ne suka fuskanci hari a lokaci guda, ciki har da Sevare da Gao da Bamako da Kati da ke zama cibiyar gwamnatin riƙon ƙwarya ta Assimi Goita, sai kuma birnin Kidal da ya kasance tungar gwada kwanjin ƙarfin sojan Mali, saboda dakarun gwamnati sun ƙwace birnin ne daga hannun Abzinawa a shekara ta 2023. Ministan tsaron Mali Sadio Kamara ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a ranar Asabar a lokacin harin ta'addanci da aka kai a gidansa da ke Kati. Ministan cikin gida da kansa da ke magana da yawun gwamnatin Mali, Brigadier Janar Usman Kulibali ne ya tabbatar da mutuwar babban jami'in a kafar talabijin ta ƙasa tare da ware kwanaki na zaman makoki.
Sur décision de son Excellence, le général d'armée Assimi Goïta.
Ya ce bisa umarnin Janar Assimi Goita, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya, za a yi jana'izar marigayi Laftana Janar Sadio Kamara, babban ministan tsaro da kula da harkokin tsaffin sojoji a gwamnatance.
Aura droit à des funérailles nationales.
Bamako ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 a faɗin ƙasa don girmama wannan babban jami'i da ya ba da gudunmawa wajen kafar gwamnatin Assimi Goita. Bugu da ƙari, dokar hana fitar dare ta sa'o'i 72 ta fara aiki tun daga daren Asabar, musamman ma dai a gundumar Bamako daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 6 na safe. Sannan wannan dokar hana fita ta shafi mazauna Kulikoro a yammacin ƙasar, yanki na biyu mafi girma a Mali. Sakamakon ma dai tsaurara matakan tsaro da aka yi, shingayen bincike sun mamaye manyan titunan Bamako, musamman ma dai a gaban cibiyoyin 'yan sanda da hedkwatar sojoji da kuma tashar watsa labarai da talabijin ta ƙasa ta Mali, ORTM. Sai dai a Kati da ke zama cibiyar mulkin sojoji da ke da tazarar kilomita 15 da Bamako, shaidu sun ba da rahoton jin karar harbe-harbe a ranar Lahadi. Wannan mazaunin Kati da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce halin da ake ciki ya sa ya killace kansa. Ya ce a yau barin Kati Farada da ƙetare sansanin sojoji don zuwa Bamako yana da matuƙar wahala. Akasin haka madi tashi daga Bamako zuwa Kati yana da matuƙar wahala, sai dai idan za bi hanyoyin baya, saboda hanyar shiga manyan tituna suna toshe. A makarantar sojoji misali, akwai wuraren bincike da yawa akan hanya, wanda hakan ya tilasta mana bin wata hanya ta daban. Titunan shiga manyan hanyoyi na toshe. Bayan har-haren da masu iƙirarin jihadi na JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida suka kai a ranar Asabar, daga bisani rundunar sojojin Mali ta yi arangama da su na tsawon sa'o'i da dama. Amma kura ta lafa tun daga ranar Lahadi a birnin Mopti da kuma Sevare da ya ƙunshi sansanin sojoji mafi mahimmanci a ƙasar. Wani mazaunin Mopti ya danganta lafawar lamarin da tallafin da sojojin saman Mali suka kai musu. A halin yanzu akwai ƙarin jami'an tsaro da ke jibge a birnin Mopti. Sun samu damar kwato gidan gwamnati da cibiyar tsaro ta Barikon daga wurare biyu da suka fada hannun 'yan ta'adda a ranar Asabar. Jama'a yanzu suna ci gaba da harkokinsu. Haka lamarin ya kasance a Sevare, inda rundunar sojojin Mali ta kori mayaƙan JNIM daga birnin. Kwanciyar hankali ya samu. An kuma bayar da rahoton fada a Kidal tsakanin sojojin Mali da 'yan tawaye na FLA, waɗanda Bamako ke ɗauka matsayin 'yan ta'adda. Su ne ma dai ke ikirarin sake ƙwace birnin.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Sakamakon farko na zaɓen ƙananan hukumomin al'ummar Falasɗinawa da ke gudana a karon farko tun fiye da shekaru 20 da suka gabata na nuni da samun nasarar ƙungiyar Fatah ta shugaba Mahmud Abbas, inda take da gagarumin rinjaye a zaɓen da ƙungiyoyin Hamas da kuma Jihadul Islam suka ƙaurace mawa. Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Alƙahiran Masar.
Gudanar da wannan zaɓen da aka yi a zirin na Gaza a karan farko tun bayan da Isra'ila ta kwashe shekaru 2 tana yi wa zirin lugudan wuta, da kuma nasarar da 'yan takarar jam'iyyarsa na Fatah suka yi, wani saƙo ne ga duniya da al'ummar Falasɗinawa ke son isarwa.
Da ke tabbatar da jajircewarsu kan ci gaba da wanzuwa a yankunan da Isra'ila ke ƙoƙarin korarsu daga cikinsu.
أقف أمامكم اليوم.
Ya ce, na tsaya gabanku ne don in sake jinjina muku kan ba da haɗin da kuka yi wajen gudanar da wannan zaɓen da fitowar da kuka yi don kaɗa ƙuri'a, duk da irin tarin ƙalubale da matsalolin da ke da baibaye da mu. Na kuma yi amannar cewa kun yi hakan ne don ku jaddada wa duniya cewa babu hare-haren cin zalin da suka isa su tilasta muku barin yankunanku. Waka zalika, nasarar da jam'iyyar mu ta Fataha ta yi a wannan zaɓen wani saƙo ne da al'ummar Falasɗinawa ke son isa wa duniya kan cewa sun fi fifita tafarkin gwagwarmaya cikin lumana bisa gwagwarmaya da makamai ko ta hanyar amfani da tashin hankali da tarzoma.
ونبذ العنف.
Hukumar zaɓen ƙasar da ta ce duk da ƙarancin jama'ar da aka samu a zaɓen wani babban ƙalubale ne ga gwamnatin mamaya ta Isra'ila da ba ta son ta ji ɗuriyar Falasɗinawa a yankin. To sai dai kamar yadda Firaministan hukumar ta Falasɗinawa Mahmud Mustapha ke gani, ƙarancin fitar jama'ar a zaɓen bai rasa nasaba ga yanayin da aka gudanar da shi kansa zaɓen cikinsa. Ya ce an gudanar da wannan zaɓen ne cikin wani yanayi na daban wanda Isra'ila ke ci gaba da katsewa hukumar Falasɗinawa kuɗaɗenta. Kamar yadda zaɓen ke zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da korar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke tallafawa al'ummar Falasɗinawa, lamarin da ya yi mummunan tasiri a yaƙin zaɓe da ma shi kansa gudanar da zaɓen. To sai dai wasu daga cikin Falasɗinawa na ɗaukar ƙauracewa zaɓen a matsayin nuna goyon baya ne ga ƙungiyar Hamas, wacce duk da bata fito fili ta nemi a ƙauracewa zaɓen ba, ta fito fili ta bayyana shi a matsayin haramtacce sakamakon wariyar da aka nuna wa wani ɓangare na al'ummar ta Falasɗinawa a cikinsa. Ya ce wannan ne karan farko a rayuwata da nake ganin yadda ake gudanar da zaɓe, na kuma shiga an yi zaɓen da ni ba don ina goyon bayan 'yan takarar ba, sai dai don kawai ganin wannan zaɓen ya gudana cikin nasara. Domin a gaskiya galibin mu mazauna zirin Gaza ba mu da wasu jagororin da za mu zaɓa kan banda 'yan ƙungiyar Hamas. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin
To madalla, a yayin da aka ko kuma ake ƙara fuskantar rashin tabbas kan makomar cikin adawar Najeriya, sabuwar jam'iyyar adawa ta NDC ta yi tayi ga jigajigan ADC Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso da su mata takarar shugabancin Najeriya, inda ta ba su wa'adin makonni 2 su shiga cikinta domin yin takara a zaɓen da ke tafe. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Jigajigai na ƙungiyar Obi da Kwankwaso dai na kan hanyar zuwa Kaduna da ranar yau ɗin nan domin wani babban taro na magoya bayan Peter Obi da Rabi'u Musa na Kwankwaso. Kuma ɗaya cikin jeri na bukatun da suke shirin fuskanta da na zaman ficewa cikin gidan ADC da kila takara a jam'iyyar NDC. Jam'iyyar kuma da ta ce ta wasu tsawon makonni guda 2 domin nazari da amincewa da takara a cikinta. Ana dai ƙara kusanta wa'adin fidda gwanin takara ta shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya. Cikin halin ruɗu a ɓangaren ADC, jam'iyyar da har yanzu ke zaman jiran kotun koli domin sanin na shugabanci na halali. Abin kuma da ke ƙara jefa tsoro a zukatan 'ya'yanta da ke fuskantar barazanar kasa tsayawa zaɓe a ƙasar. Muhammad Awal Musa dai na zama shugaban ƙungiyar Oke ta Peter Obi da Kwankwaso rashin arewacin tarayyar Najeriya.
Da shi Obi da shi His Excellency Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan gaba da ake ciki ba ma su suka ce aje a ce su fito takarkarin shugaban ƙasa ba. Al'ummar Najeriya ne suka haɗu suke ganin cewa a ƙarƙashinsu idan suka samu jagoranci, Najeriya za ta samu abin da muke nema na canji na alheri a wannan ƙasa tamu mai albarka. Saboda haka suna nan suna jira duk abin da 'yan Najeriya suke buƙata. In dai wannan abu wanda zai kawo sauyi ne a wannan ƙasa tamu mai albarka dangane da halin da muke ciki na wannan ƙangi na rayuwa, a shirye suke su ansa.
Ƙoƙarin ceto ga ƙasa ko kuma so na zuciya mai zafi. Tun a cikin makon jiya ne dai 'yan ADC suka fara zaman jiran rana ta hukunci a ɓangare na kotun koli ta ƙasar. Kafin kuma masu adawa su fara nunin yatsa cikin gidan APC. Jam'iyyar da suke zargi da matsin lamba alƙalan kotun kolin na ba da hukuncin da ke mika ADC zuwa ga Nafi'u Bala. To sai dai kuma ƙoƙarin ficewa a cikin ADC na ya shafi farin jini da kila kwarjini na adawar da ma tashinta daga babban dodo cikin gidan na siyasa zuwa magen lami da bata cizo balle a kusa. Abubakar Sadiq dai na zama taimakin sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa da kuma ce suna shirin tura a dunkule.
Ina baka tabbaci ba wani tayi ko kuma wani abun da zai sa su tashi daga matsayin da suka yi kan nema ma Najeriya mafita, kuma kan tafiya da aka dunkule na shugabannin adawa wuri ɗaya. Ai shi tayi ga jam'iyya ba za a taɓa ƙarewa ba, saboda wasu jam'iyyu kullum suna neman mafita ne.
Ana kallon haɗakar da alamun tasiri cikin fagen na siyasa, inda kafin sabon tayin da take ƙara fitowa fili, ana shirin karan battar jam'iyyu guda biyu a zaɓukan da ke tafe. Faruk Bibi Faruk ne na shirin cikin siyasa ta ƙasar.
A 2023 ma da suka bari shi Bola Tinubu ya ci zaɓe, ai rashin haɗin kai ne. Ai da a lokacin Peter Obi ya zauna tare da Atiku, Kwankwaso ya zauna tare da Atiku, shi Atiku ko bai takara ba ya zama uba, in kansu a haɗe yake, to da tabbas ƙuri'un da za su iya kawowa dama za su kayar da Bola Tinubu. Amma tunanin kowa sai ya je an sa shi a rubuce a cikin tarihi cewa shi ma an yi wannan takarar da shi, kuma shi na neman shugaban ƙasa yake, shi ne yake kawo targaɗe ga tsarin adawa a Najeriya.
Ɗaukaci na jam'iyyun tarayyar Najeriya da na da zuwa ƙarshen watan gobe na Mayu da su tabbatar da fidda gwanayen nasu a zaɓukan ƙasar da ke tafe. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai Chadi, inda ma'aikatar ilimin ƙasar ta amince da dokar da ta tilasta koyar da Larabci a cikin manhajar ilimin ƙasar a ɗaukacin makarantu daga farkon zangon karatu na wannan shekarar 2026 zuwa shekarar 2027. Sai dai kuma tuni matakin ya jawo cece kuce a bakunan masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Abdullahi Mamman Amadu ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Yunkurin gwamnatin ƙasar Chadi na mayar da ƙasar akan turbar ƙasa mai amfani da harsuna biyu a makarantu ya bayyana ne a cikin wani ƙuduri da ma'aikatar ilimi ta fitar a baya-bayan nan. Burin gwamnatin shine na farfaɗo da dokar kundin tsarin mulkin nan wadda ta ɗora ƙasar Chadi akan tubalin ƙasa mai amfani da harsuna biyu a hukumance, wanda suka shafi Faransanci da kuma Larabci. Wata makaranta ce mai zaman kanta a nan mai suna Temple de l'Excellence da ke birnin N'Djamena. Muhawara na ci gaba da bazuwa kan batun tilasta harshen Larabci a cikin darussan karatun boko a ƙasar. Judith Solkem ɗaliba ce wacce take ajin ƙarshe na sakandare, ta ce matakin ba zai taɓa tayar mata da hankali ba. Ta ce wannan abu ne mai kyau domin Larabci guda ne daga cikin harsunan da akan iya samun aiki da shi. Zai taimaka mana sosai. Saboda hakan matakin gwamnatin na tilasta a makarantu koyar da shi yana da amfani. Duk da yabawa da nuna jajircewa da ɗalibai irin su Jidot ke yi, wasu ɗalibai kamar Konsole na yin watsi da tsarin tare da yi masa kallo da wata manufa. Ta ce saka darasin Larabci a ɗaukacin makarantu daga baɗi ba wani laifi ba ne, amma kuma wajabta shi ya kasance tilas a cikin jadawalin darussan da ake koyarwa shi nake ganin bai dace ba ko kaɗan. Ga malamai masu koyarwa a makarantun boko dai, shigar da darasin na harshen Larabci tare da tilasta shi a Chadin ka iya samun mummunan cikas da wasu muhimman ƙalubale. Walau dai a rasa ƙwararrun malamai masu koyar da darasin a makarantun boko, ko kuma dai ƙarancin kayan koyarwa su bijiro, wa Obama da rashin wurin bayar da karatu musamman ma a karkara. Ismail Ben Suleiman wani ƙwararre ne a harsunan ƙasar Chadi ya yi ƙarin bayani. Ya ce ina ganin ba tsari mai kyau ba ne saboda an ɗauki matakin ba tare da yin wani nazarin ƙwaƙwaf a kai ba. Dacewa ya a nemi shawarar kowa da kowa ta kwana, ba na zaton zai iya yiwu ba tare da ɗaukar sabbin malamai da za su koyar da darasin ba a cikin makarantu, tamkar yadda ake da wadatar su a yanzu a cikin darussan da ake koyarwa na Faransanci. Idan ba haka ba, to shigar da darasin ba zai yiwu ba. Ko baya ga batun rashin ƙwararru da rashin wadatar kayan aiki, wajabta darasin na Larabci a makarantun bokon ƙasar Chadi na ci gaba da tarwatsa kawunan wasu 'yan ƙasar duba da kasancewarsa harshe mai nasaba da addinin Musulunci, lamarin da ke sa wasu 'yan ƙasar na yi wa batun kallon cewa yunkurin ɗora ƙasar ne akan tafarkin addinin Islama, abin da ke ƙara haddasawa waɗanda ba sa bin addinin.